Ya karɓa mana albarka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya karawa garuruwan mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma Allah ya dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk duniyar musulunci baki ɗaya, albarka Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yan uwa, kullu ba dai ta yi kunsa, an riga an yi bayani. Ranar Juma'a ma da ta gabata mun yi bayani akan abin da ya shafi layya. Tun daga yanzu yau ɗin nan, wato za a ta yanka layyoyi yau, gobe da jibi, insha Allah subhanahu wataala. Kamar yadda na faɗa, bayanai din riga sun gabata. Wanda duk yake son ƙarin bayani sai ya nemi malami kusa da shi ya ƙara masa bayani akan ainihin sha'anin layya ɗin nan. Allah Ubangiji ya datar da mu. Kuma sannan ina da janyo hankalinmu wajen yin kabbarbarin nan wanda ake yi tun daga bayan sallar azhur yau, sai an yi salloli 15 ana yi. Wato tun daga azhur din yau za a yi wannan kabbarbarin. Kamar yadda na faɗa, kabbarbarin ita ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan su ne kabbarbarin. Haka ake so kowanne da ga zaran an idar da sallah, an idar da sallah sai mutum yi kabbarbarin. Kafin ma kai ayatul kursi da ainihin salatu wa salatu nan ka sai kai wannan. Babu laifi kuma kamar limami a masallaci ya dan ɗaukaka murya dan ya tunatar da mamunsa. Ba wai ana ranka ɗan murya ba ne a yi gaba ɗaya, amma dai zai ɗan ɗaga murya saboda ya tunatar da wanda ya manta. Haka a mamu ɗin ma idan yayi shi ma ba laifin ya ɗan ɗaga murya dan ya tunatar, saboda fa zikir fa innal zikra tanfa'ul mu'min. Haka ake so har ainihin salloli 15. Sannan daga ƙarshe, ƴan uwa, babban abin da zan yi kira shine mu ci gaba da addu'a tare da tarbiyyanta da ba da tarbiyya, tare da ba da tarbiyya. Abin yana ba da tsoro musamman a sha'ani na tarbiyya a wannan ƙasar tamu. Sha'ani na tarbiyya wallahi mu kula da ita. Ƴaƴayenmu da matanmu da maƙotanmu da abokan arzikinmu da sauran al'umma duka, wato ainihin wato wajibi mu kula da ainihin wato tarbiyya. Akwai aya ta Alƙur'ani wadda kullum tana firgita mu, wannan aya ta Alƙur'ani. Kuma muna karanta Alƙur'ani, muna jin ayar. Allah yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum an-nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'asuna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yumaru. Wannan ina da ban tsoro ƙwarai da gaske. Sannan kuma da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya daɗa ainihin fito mana da wannan ayar, da Annabi yake cewa: kullukum ra'in kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa mai kiwo ne, kowa kuma Allah zai tambaye shi. Lalle ne ƴan uwa mu tsaya wajen ba da tarbiyya. Tarbiyya tana gurguncewa. Sannan kuma da ƙarshe zan yi kira, Allah ya sa akwai ƴan jaridu wanda za su watsa. Muna masu roƙo, muna masu roƙo dan alfarmar ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, darajar wannan wata, dan girman Allah, mahukunta na wannan jiha ta Kaduna su duba harkokin ilimi. Dan Allah, dan soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan nauyin da Allah ya dora musu, su tsaya su duba harkokin ilimi. Lalle muna roƙo cewar ainihin gwamnati ta duba, ta daɗa sassautawa akan ainihin kuɗaɗen registration na ainihin ɗalibai sababbi da waɗanda suke ci gaba da ainihin karatu. Sannan ina mai kira, ɗalibai sun yi rashin ladabi. Gwamnati ta sani muna ainihin ba ma goyon bayan zanga-zangar ɗaliban, ba ma goyon baya, saboda a koyarwa ta yadda ilimi i karantar da mu ba a ce kai wa malaminka ko jagoranka zanga-zanga akan sha'ani ba. Amma muna roƙo, muna masu durƙusawa da alfarmar Annabi, muna roƙon ku su duba wannan harka ta ainihin ilimi, su taimake mu don nauyin da muka ɗora musu, su taimake mu su ainihin wato ga cewar an rage ainihin wato kuɗin registration ɗin nan wanda ya gagara. Maganar ilimi ita ce mafi ahammu, ta fi lafiya maganar ilimi, domin ita kanta lafiyar ba a iya neman ta sai ta hanyar ilimi. Saboda haka don Allah, don san ma'aiki, muna roƙon gwamnatin wannan ainihin wato jiha tamu mai albarka, gwamnanmu Malam Nasiru El Rufa'i, wanda muke kyautata masa adalci, ya duba don rahama, don soyayyar manzon Allah, don kalmar la ilaha illallah da take bakinsa da kirjinsa da sauran cabinet, don kuma waɗanda ba musulmi ba su duba don soyayyar mu da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, a duba a ainihin ga wannan matsala ta dame mu gaskiya. Maganar ilimi wajibi ne, sai da ilimi. Duk ƙasar da ba ta da ilimi ta zama durƙusasshiya. In ko ba tsaya inganta ilimi, babu komai. Mun yadda a kowane ɓangare ma a ainihin taɓa, a ainihin kai ɓangaren ilimin nan a kula da shi. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya sa wannan saƙo namu ya kai wajen gwamnati.
Muna masu biyayya da ladabi tare da ainihin miƙa wuya ga wannan gwamnati tamu mai albarka, tare da fatan za a duba kokenmu na wannan matsala ɗin da ta dame mu akan harkar ilimi don alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya ƙara mana arziki da wadata, ba mu kwanciyar hankali, albarka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Tajin tajina nan da can, Ubangiji Allah ka dawo mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, albarkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Muna addu'a kuma Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kowa da irin hidimar da ita ainihin addini. Muna roƙo Allah Ubangiji ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya ji kan iyayenmu. Sai na tsaya na kalli nan gaba, sai na tuno da babana. Wata rana an zo irin wannan lokacin ya fashe da kuka, ya duba gaban nan iga duk manya-manyan nan yau babu su, babu su. To haka muke kallo mu ma yanzu, gashi duk ana ta tafiya, ana ta kwashe manyan, mu kuma ana barin mu a watsa. Shi yasa nake daɗa ƙarfafa maganar tarbiyya. Tarbiyyar nan ita ce mu, tarbiyyar nan ita ce mu. Babu kyautar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce uba bai taɓa wa ainihin kyauta mafi alkhairi ba fiye da ladabtar da shi kyakkyawar ainihin adabu. Don haka ƴan uwa, wallahi muna addu'a malaman nan namu da shugabanninmu wanda suka gabata, wanda da muna bayan su, yau gashi mu ne aka turo gaba, muke ainihi wato ake biye da mu. Muna ainihin addu'a Ubangiji Allah shi gafarta musu. Duk wanda ya rasa iyayen shi muna addu'a Allah ya gafarta musu. Wanda ya rasa malamansa muna addu'a Allah ya gafarta musu. Waɗanda muke raye gaba ɗaya Allah ya ba mu rayuwa mai amfani, in ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Akwai lalurai da suka daddame mu da yawa da yawa, laluran ga su nan iri-iri, iri-iri, ba za ka ce ga aikinsu ba. Allah muna roƙonka don soyayyarka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darajar wannan rana mai albarka, Allah Ubangiji ka yaye laluran wanda suke asibiti da wanda suke gida, wanda duka Allah Ubangiji ya yaye laluran wanda ta ainihin lalurar ta kai su kwance da waɗanda kuma tana jikunan mu muna yawo da ita duka. Muna roƙonka ya Ubangiji, kai ne kashi, Allah ka yaye mana waɗannan lalurai, albarka Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan ƴan uwa, birni da ƙauye, ina riƙe mu mu ji tsoron Allah. Zan sauke wannan kalmar. 'Yan siyasar mu, in ba ku ji tsoron Allah ba, kun cire wannan kalmar ta kawo mana rabe-rabe wai tsakanin birni da ƙauye. Wallahi tallahi, innamal mu'minina ikhwa, al-muslimu aku muslim. Duk ɗan ƙauyen da iya da wai aka zo a ce mishi mutumin gari kaza, ya yadda ya hau, to wallahi ya saki wannan turba. Duk wani mutumin ainihin gari da zo a ce mishi ɗan ƙauye kaza ya hau kan wannan magana, wallahi ya saki wannan turba ɗin. Kuma ku sani, 'yan siyasa suna amfani da wannan kalmar ne don su cimma burinsu, mu kuma su ainihin ƙare. Daga ƙarshe idan sun ci zaɓe su yadda suke so da ainihin mu, ba tare da kuma ainihin sun duba garin ko ƙauyen ba. Don Allah, don girman Allah, mu haɗa kanmu, mu yi abu ɗaya, mu zame al'umma guda. Allah Ubangiji idatar da mu, albarka Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan yan uwa, an gabatar da roƙo akan fatun layya, an gabatar da roƙo akan fatun layya.